To jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu na Wasa Mai Kama da Faɗa. Kamar kullum, kamar yadda aka saba, sunana Aliyu Muhammad, ni nake kawo muku wannan shiri a kowane lokaci. Ga mu tare da Idris Ɓamɓarewa, mai gidan damben jihar Nasarawa. Kamar yadda aka saba, muna tattauna da shi duk satin duniya game da wasan da zai shirya a gidansa, a da gidansa da gidan dambensa da ke Maraban Nyanya 'Yan Tifa. Idris Ɓamɓarewa, barkanka da wannan lokaci.
Barka da Aliyu Muhammad.
Idris Ɓamɓarewa, akwai wasa da kake haɗa duk sati, sai dai wannan karan wasan yayi karo da ajan Dogo Mai Takwasara wanda za a shirya a gidan dambenka. Wannan wasa da wannan wasa wanda duniya ta saba daman duk sati ana jin wasan da ka haɗa a gidan dambenka.
To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Idris Bambarewa, sarkin yaƙin ƙungiyoyin damben Najeriya, sarkin yaƙin kuma mai girma injiniya A.S. Sule, gwamnan jihar Nasarawa. A wasan da za mu gabatar a wannan sati in masha Allahu shine dambe na farko wanda za a yi garkuwan Cindo Alhassan Shagon Bahagon 'yan sanda, damben naira ɗaya naira 200,000. Sai kuma damben ɗan Aliyu da shi da dogon dogon Mai Takwasara, damben naira ɗaya naira 100,000. Sai kuma dambe na uku, garkuwan Kurma da shi da wannan yaron Sola.
Solan autan ɗan
Sola autan ɗan Bunza. Sai dambe na huɗu kuma shine damben autan na Aisha da shi da wato Bahagon Ramadan. A dambe ne wanda ya ɗauki hankali sosai. Sai kuma damben Dogon Messi da shi da Buhari Shagon Ɗan Yalo. Wannan damben shi ma za a yi, wato dambe ne za a yi. Sannan akwai damben wato Ilele garkuwar mai caji da shi da Bahagon Mai Takwasara. A wasa ne wanda muka shirya wanda za mu yi na ajin Dogo Mai Takwasara wanda matan shi ta aihu, muna son kuma mu ma mu tallafa mishi saboda dama ajin na haka ne kai dan Aliyu Muhammad, to sai muka daga kuma shi ma aka ɗora mai. Saboda haka kar ku bari a baku labarin wasan da za mu gabatar a wannan sati.
Ganin cewa wannan wasa ka shirya shi kuma wasa ne da aka haɗa don baya akalla kusan guda huɗu ko zuwa biyar saboda ajan Dogo Mai Takwasara. Akwai Bahagon Mai Takwasara, shi ma ka sa masa ajo a wannan gida. Akwai tabbacin zai zo wannan ajo na mai gidansa?
A to ai mu dai ba mu riga mun samu mai gidan shi ba, in ma bai zo ba yayi wa kanshi. Ai shi abu shi ta rayuwa da ka gani yi ma kai ne. Duk wanda ka mai biki yau gobe ya kamata shi ma ya rama maka ko? Sannan kuma ya tabbata ai cewa shi Mai Takwasara shine mai gidan shi, ai bai da wani mai gida da ya wuce wannan. Saboda haka muna kira ga masoya kallon dambe su yi tururuwa zuwa Maraba zuwa kallon wannan wasa da za a yi idan Allah kai mu ranar Lahadi.
Wannan wasa an saba kuɗi ake sawa, kamar nawa da nawa da nawa kasa? Kamar babban nauyi mu ce Dogon Messi da shi da
Ai na riga na baya gaya maka duk sauran damben naira 100,000 ne. Damben garkuwan Cindo da Alhassan shine damben naira 200,000.
Shine kawai na naira 100,000.
Eh.
To misali wannan dambe, ya magana ya batun kisa a ciki, in an yi kisa ko kuma in ba a kisa ma za a raba masu kuɗin, ko kuma in an yi kisa nawa da nawa kowa mutane suna so su dinga jin ma nawa da nawa ake raba kuɗin nan ne wanda ya kisa da wanda aka biki.
A'a, shi dambe kamawa take, ai kisa kuma zuwa take. Idan aka ce an sa damben naira 100,000, idan ba a kisa ba za a raba musu naira 40,000 40,000, makaɗa da sauran su rafule da sauransu za su ɗauki naira 20,000. Idan kuma ta yi kisa wani zai ɗauki 50,000, wani kuma ya ɗauki 40,000, su makaɗa a ba su naira 10,000. Ai abin duk kai a waye ne. Wannan abin ai ba yau aka fara shi ba.
Akwai Alasan Garkuwan Bagon 'yan sanda da kuma shi Ramadan Garba Ramadan, Alasan Garkuwan Bagon 'yan sanda da shi da Sarki Garkuwan Cindo. Dan masa na naira 200,000 ne, kusan za mu iya cewa damban su bata taɓa kisa ba. Ganin cewa damban bata taɓa kisa ba, nan za a jajirce sai damban ta yi kisa kamar yadda kace damban sai ta kisa zuwa take, ko kuma dai damban aka yi turmi uku in bata kisa ba za a da da yamma ne, ko kuma sai ta yi kisa a irin tsarin gidan damban ka?
A in dai bata yi kisa ba za a dawo da yamma, saboda ai damban dama ana son shi, kuma dambe ne wanda ya kamata dama a yi shi. Kuma sannan shi garkuwan Cindo a wannan lokaci ya taɓa arewata da yawa suna jin haushin shi. Shi yasa ma ai aka kirawo Al'asad ɗin ya zo saboda ya kwatan musu 'yanci. Saboda haka muna kira ga masoya kallon damben gargajiya su yi tururuwa zuwa Maraba kallon wannan dambe da za a yi idan Allah ya kai mu ranar Lahadi.
Akwai biki da za a yi a nan gidan damben ka wanda za a fafata wasa tsakanin jihar Katsina da jihar Nasarawa. Mutane sun sa idan wannan satin za a yi wannan biki. Ya batun yake, an ɗaga ne sai wani sati ko kuma a wannan satin ne za saboda mutane sun sa idan cewa za su ga wannan fafata wasa tsakanin jihar Katsina da jihar Nasarawa. Duniya ta so kai musu ƙarin haske.
Wannan wasa mun shirya ta dama, mun je jihar Katsina mun yi competition da jihar Nasarawa, inda jihar Katsina ta yi sa'a ta ci kofi a kanmu. Kuma inda aka samu ƙalubale shine rashin lafiyan ɗan wasanmu da ya je hatsari guda ɗaya, shine Shagon Ɗan Yalo. Alhamdulillah, dama mai alkawari za a yi wannan wasan wannan sati. To shi mai gidan damben jihar Katsina ya kira ni, akwai ƙungiyar supporter na Gurmaɗa da suka kira shi suka mai magana, saboda haka mu ɗaga wannan wasa. Na ce ba damuwa, mu ɗaga shi, ba wani abu, saboda abu na lokaci na rana ɗaya ba wani abu ba ne ba. Shine muka ɗaga wannan wasa. Saboda haka za mu mai da shi in Allah ya da sati na sama za mu yi wannan wasa masha Allah.
Wannan biki wanda za wannan wasa da za a fafata tsakanin jihar Katsina da jihar Nasarawa an ɗaga shi zuwa sati mai zuwa. Tun daga ranar yaushe ne 'yan kallo su tsammaci zuwan jihar Katsina?
Jihar Katsina za su zo ranar Juma'a. Za mu yi match pass ranar Asabar. Za a yi dambe, za mu yi dambe ranar Lahadi da safe, da yamma kuma mu buga final. Masha Allah.
To masu kallo, za mu iya cewa Ɓamɓarewa kenan, Idris Ɓamɓarewa, mai gidan damben jihar Nasarawa, a wasan da za a fafata wannan Ladi a gidan dambensa da ke jihar Nasarawa wanda yake a Maraban Nyanya. Da haka damben Dogon Messi da Buhari Shagon Yalo damben ne na naira 100,000, sai damben Garkon Cindo da Bahagon wato Alhassan Garkon Bahagon 'yan sanda damben ne na naira 200,000, sai damben Bahagon Ramadan wanda ya fito daga ɓangaren Jamus da shi da Autan Aisha, shi ma damben ne na naira 200,000. Da haka masu kallo, za mu iya cewa kada ku bari a baku labari, kada ku bari kallo ya baku a wannan Ladi a gidan damben Idris Ɓamɓarewa da ke nan Maraban Nyanya. Ɓamɓarewa, me za ka rufe mana da shi?
To abin da zan rufe da shi, ina kira masoya kallon damben gargajiya, duk wanda zai zo ya zo da manufa mai kyau, ya kalli wasa a tashi lafiya. Kuma muna mika godiya masoya kallon damben gargajiya na Najeriya gaba ɗaya, muna mika musu godiya. Allah sa a yi wannan wasa a tashi lafiya. Na gode.
Da shi da makarrabansa, Sarki Garkuwar Cindo da shi da makarrabansa. Hey, ga sarkin nan fa, sarauta, sarauta, ga sarkin nan fa. Hey, ga sarkin nan fa, sarauta dole. Sarki Garkuwar Cindo, Sarki Garkuwar Cindo, ga Garkuwar Yahaya, ga Autan Makaɗa, sannan ga Fasto, ga kuma dogon dogon Mai Takwasara. A nan kai tsaye daga nan Maraban Nyanya. Sarki ya ce ba kowa, sarki ya ce ba kowa, sarki ya ce, sarki akwai ɗan Aliyu a hanya, ɗan Aliyu, sarki, ɗan Aliyu na hanya, ɗan Aliyu na hanya, ɗan Aliyu, ɗan Aliyu, sarki. Sarki, akwai ɗan Aliyu, akwai ɗan Aliyu na hanya. Eh, ɗan Aliyu na hanya. Ɗan Aliyu na hanya, sarki. Ɗan Aliyu, ɗan Aliyu, ɗan Aliyu. Ga na bannan masu kallo da sauraron mu, tsakanin Coronavirus daga ɓangaren kudu da shi da ɗan Yalo Dijango daga ɓangaren Jamus. Ga na bannan an saka turmi na farko. Wanda daban ma shi ma daban ɗaukar fansa ne. Coronavirus. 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 Ɗan Yalo. Ɗan Yalo. Coronavirus. Ɗan Yalo. Ɗan Yalo Dijango, coronavirus. Ɗan Yalo Dijango, coronavirus. Coronavirus.
Tsakanin coronavirus daga ɓangaren kudu, sai ɗan Yalo daga ɓangaren Jamus. Ɗan Yalo.
Coronavirus.
Ɗan Yalo daga ɓangaren Jamus.
Ɗan Yalo Dijango.
Coronavirus daga ɓangaren kudu. Da ɓangaren fasa. Dan ba ne na neman fasa. Ka nemo ko a ƙara ma, kai kuma ƙara ko a daɗa ma.
Coronavirus.
Ka nemo ko a ƙara ma, kai kuma nemo. Dan ba ne tsakanin coronavirus daga ɓangaren kudu da ɗan yalo ta isaka. Sai shi ɗan Yalo.
Shi ne daga ɓangaren Jamus ana Yau da gare kamar ya baka labari.
Coronavirus. Ɗan Yalo Dijango.
Yau da gare kamar ya baka labari ɗan Yalo Dijango.
Coronavirus.
Ɗan Yalo Dijango.
Ɗan Yalo Dijango.
Coronavirus.
Ɗan Yalo Dijango.
Na ɗan al'umma sai saka. Ga dan bana ana yi.
Coronavirus.
Ana yi. Ɗan Yalo
La ilaha illallah. An yi amarya.
Ana yi. Ɗan Yalo Corona.
Ɗan Yalo. Coronavirus. Coronavirus. Ɗan Yalo.
Garin mai
Coronavirus.
Isa Jafar.
Ɗan Yalo.
Sidi Barde.
Coronavirus.
Alhaji Usman Wani.
Ɗan Yalo.
Ga dan bana kai.
Coronavirus.
Corona, ɗan Yalo Dijango, ɗan Yalo Dijango corona. A dawo lafiya. A dawo tsakiya. A dawo tsakiya.
A daban na dawo.
Tsakanin ɗan Yalo Dijango da shi da coronavirus. Ɗan Yalo Dijango shi ne mai hular Coronavirus shi ne mai hular saki.
An dawo don babba.
Ga dan bara Ga dan bara.
Ɗan Yalo Dijango. Coronavirus.
Mala na mala na
Coronavirus.
Ɗan Ibrahim uban Ibrahim.
Ɗan Yalo.
Sardaunan jihar Nasarawa State.
Coronavirus. Ɗan Yalo. Coronavirus. Ɗan Yalo. Coronavirus. Ɗan Yalo Dijango. Dan ba ta yi zahi. Coronavirus. Ɗan Yalo Dijango. Coronavirus. Ɗan Yalo Dijango. Coronavirus. Ɗan Yalo. Coronavirus. Ɗan Yalo Dijango.